ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهي محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddare mu da kaiwa wannan yammaci na Alhamis, wadda yake 22 ga watan 5, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 11, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba, muna karanta littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta shi a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheku Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya ƙaddare shi da ta'asisinta, ya yi ta kiran mutane zuwa ga littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a kuma ba mu gajiyawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani, Allah ya yafe musu kusakuransu. Mu da muke raye da muke gabatar da waɗannan ayyuka, daga kan jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da wadda suke tallafa masa dukkan ɓangarora baki ɗaya, daga national zuwa rassa, da mu mabiya, na roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. Alhamdulillahi, muna nan dai a cikin Suratul Ra'd. Sati da ya gabata mun kwana kan aya ta 39, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allah yana shafe abin da ya so ya shafe shi, ya kuma tabbatar da abin da ya so ya tabbatar, domin ginshiƙin gaba ɗaya na uwar littafin gare shi yake. A yau darasinmu na 159 za mu fara da inda Allah ya ce wa in ma nuriyannaka ba'd allazi
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Allah ya ce wa in nuriyannaka, wa in ma kai nuriyannaka ba'd allazi na'iduhu, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan muka so za mu nuna maka sashin irin abun da muka musu tanadi, ai wa in arainaka ya Muhammad ba'd allazi wa'adnahum min al'azabi, da mun so za mu nuna maka irin sashin wani tanadi da musu na azaba, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi rayuwarka, naqabidu qabla an naqirru aynaka bi azabi ha'ula'il mushrikina, mu karɓi rayuwarka kafin mu tabbatar da idanunka bisa ga wannan azaba da muka yi tanadi wa waɗannan mushrikai. Fa inna ma alaikal balagu, ka sani kai manzon Allah, abin sani kawai kai dai i da saƙo shine gare ka, wa alaina hisab, mu kuma mu ne da lissafi, mu ne da sakamako. Kai ka iwazi kawai, wanda ya yadda ya yadda, wanda ya ƙi ya ƙi, amma dai muna nan, muna nan muna jira, kowa zai zo ya same mu. Ai laisa alayka illa tablighur risalati.
Babu abin da yake kanka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama illa ka ida saƙo na manzancinka, wa alaina hisabahum wa jaza'uhum. Sakamakonsu da lissafi da ƙidaya yana gare mu ya Muhammad. Sai Allah ya sake cewa,
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو السريع الحساب.
Allah ya ce awalam yarau, su ba sa gani ne waɗannan mushrikai na Makka da waɗanda suke ‘yan barandansu baki ɗaya ba sa gani, anna na'atil arda, mu muke zuwa wa ƙasa nan kusuha mu tauye ta min atrafiha daga sassanta. Yani awalam yara ha'ula'il mushrikuna, wayannan mushrikai ba su gani anna numakkinu lil mu'minina min diyarihim, mu muke tabbatar da waɗanda suke masu imani daga gidaddajinsu, wa naftahu lirrusulil arda, mu buɗewa manzo ƙasa ba'adal ardi bayan wata ƙasar, hatta tanqusa darul kuffari, har gidajen kafirai su zanto sun tawaya. Wannan ya kama ya musulunta, wannan ya musulunta, kaga raguwa suke yi kenan. Wa tazidu daral islam, gidan musulunci kuma yana karuwa, ana ci gaba. Wa zalika, wannan aqwa al-adillatu ala anna Allaha munjiz wa'adahu. Wannan fa abu ne wanda yake mai ƙarfi, wadda cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki mai zartas da wato alƙawarinsa ne li rasulihi alaihi salam, ga manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wallahu ya hukumu, Allah fa shine mai hukunci, la mu'aqqiba li hukumi, ba kuma wadda isa yi fito na fito da hukuncin Allah. Ai la yata'aqqab hukmuhu ahadun bi naqdin, ba wadda ya isa ya tinkari hukuncin da Allah ya yi da warwarewa, wala taghayyirin ko canjawa ya ce bai yi ba, babu shi. Idan Allah ya riga ya hukunta abu to magana ta ƙare. Duk wanda kaga zai ce zai yi wani abu akan hukuncin Allah to ya zama anne. Saboda me? Allah in ya riga ya hukunci magana ta ƙare, ko ka yadda ko kar ka yadda, haka al'amarin yake. Allah maɗaukin sarki ya ce wa huwa sari'ul hisab, shi Allah mai gaggawan yin hisabi ne, ba irin ka ba ne. Lokaci guda, ai sari'ul intiqami, mai gaggawar ɗaukan fansa ne mimman asahu, ga duk wanda ya saba masa. Kenan ashe duk abin da ɗan adam yake a bayan ƙasa, tsiyatakun da ake da abin da ake aikatawa na ganin dama, Allah ya yi talala ne ga duk mai aikata wannan. Akwai ranar kama. Idan ba azabtar da mutum a nan duniya ba, to tana can tana jiransa, ya hole ya yi abin da yake so, duk ma sha'a da zai yi ya yi, amma dai za a mutu, kuma za a yi hisabi, kuma za a ba da sakamakon, kuma kowa zai karɓa. Sannan kuma akwai gidaje biyu, immal janna wa imman nar, na'udhu billahi minan nar. To kun ga ashe dandamalin duniya gida ne na aiki. Can abin da za a je a yi karɓan sakamako ne kawai, aiki ya riga ya ƙare a nan. Da zarar an mutu kuma to ba abin da ake sauraro yanzu sai dai a ba da sakamako, ba wani aiki da ya rage. Allah ya ce gaba.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Allah ya ce waƙad makara allazina min qablihim. Idan waɗanda suke kafiran yanzu sun ma makirci ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai to waɗanda suka gabace su ma sun yi irin wannan. Makaral kuffaru allazina khalaw bi anbiya'ihim, kafiran da suka gabata sun ainihin yi makirci wa annabawansu, kama makara kuffaru quraishin bik, kamar yadda kafiran Qurayshawa suka ma makirci. Amma falillahi al-makaru jami'a, duk wani makirci da za su kulla to Allah yana sane da shi. Ai lahu ta'ala asbabul makar jami'a, dalilan da za su samu su yi makircin ma duk yana gurin Allah, ya bar su ne kawai. La yadurru makaruhum illa bi iradatihi, Duk makircin da za su ƙulla ba zai cutar ba sai da nufin Allah. In ka ga abu ya same ka, to Allah ya ƙaddara dama. Duk ƙinka da mutum yake yi, ba abin da ya isa ya ma sai abin da daman Allah ya riga ya tabbatar zai same ka. Don haka da zarar wato ka ga abin ya same ka, kar ma ka ce wani abu. Allah ya riga ya ƙaddara hakan za ta faru, kuma ta riga ta faru. Ya ce kuma, fahuwa yuwassilu ilaihim al'azab min haisu la ya'lamu. Shi kuma Allah zai sadar musu da ainihin azaba ta inda ba su sani ba. Don ko ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, Allah ya san duk abin da rai take aikatawa. Kowace rai, kar ka ce hada wane, hada kowace rai. In aka ce rai kuma ya shafi ɗan adam, ya shafi aljan, ya shafi dabbobi, ya ko meye mai rai, to Allah yana sane da abin da yake aikatawa. Ai min khairin wa sharrin, na alkhairi ko na sharri, Allah yana sane. Mutum zai shiga wani lungu ya je ya aikata abin da ya so, Allah yana ganin sa. Ko ya shiga duhu, Allah yana ganin sa. Ko ya bar garin su, Allah yana ganin sa. Ko a garin su yayi, Allah yana ganin sa. Ba inda Allah madaukakin sarki bai san inda ɗan adam yake ba. In alkhairin ya aikata ma, kar ya damu, Allah ya gani. In sharrin yayi ma, Allah yana gani. Kuma fa yujazi alaihi, Allah zai yi sakamako a kansa. Babu abin da Allah zai bari. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To kaga daidai da ƙwayar zarra in kai na alkhairi, Allah zai baka shi sakamakon sa ranar tashin alkiyama. To haka aka simma duk abin da mutum yayi, komin kankantar amo, to ranar tashin alkiyama sai ya gan shi a cikin littafinsa. Shine wadda idan mutum bai ga daidai ba, wadda yake kafiri, sai ya ce maliha menene, mali hazal kitabi ko la yughadiru saghiratan wala kabiratan.
وترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Na'am.
ووجدوا ما عملوا حاضرا. ولا يظلم ربك أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu, wataral mujrimina mushfiqina ko mimma fi, ya ce zaka ga ainihin masu laifi wayanda suke mujrimai suna firgice saboda abin da suka gani a cikin littafinsu. Allah maɗaukin sarki an yi hisabi, ya miƙa wa kowa littafinsa. Suna buɗewa da sun gani sai su ce mali hazal kitab, me ya samu wannan littafi? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da babban laifi da ƙaramin laifi, da babban lada da ƙaramin lada, duka sai ya bayyana. Me ya samu wannan littafi ne? Ai ya kamata wasu abubuwa ɗan murƙushe kar a fito da su. Amma munanan yake magana ba, saboda ya ga abun da ya gani munanan. Fa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abun da suka aikata din. An zalunci wancan, an cuci wancan, an ci mutuncin wancan, addinin ba a yi daidai ba, abubuwa dai ga sunan barkatai. Mutum ya manta da su ma, yana ga kamar ma Allah ma ya manta da abin da ya aikata kamar yadda ya aikata, sai ya gani wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka, Ubangiji bai zaluntar kowa. Duk abin da ka gani a littafin ka, to kai ka aikata, ba wani wanda ya jawo maka, ba wanda zaka zarga. Allah ya lumanna illa nafsa. Kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, don tun daga nan duniya ana gaya mana mu gyara, kar mu yi kaza, mu bar kaza, kar mu je guri kaza, mu tsaya guri kaza, kar mu faɗi kaza, mu faɗi kaza, kar mu kalli kaza, mu kalli kaza, kar mu je ina, mu je guri, abu dai gashi nan kala kala, kowanne sai an gaya maka akasinsa. To da mutum ya yi jara'a, ya yi taurin kai, ya aikata abin da ya so, kaga ko zai ga abin da baya so ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ya ce ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu kuffar liman uqubad dar. Allah ya ce ya san duk abin da rai take aikatawa, kuma wa sayalamu kuffar, da sannu kafirai za su san liman uqubad dar, wai wane ne ƙarshe mai kyawu yake gare shi. Ai liman takunu al-aqibatul hasana fil akhirah. Za su san wane ne mai ƙarshe mai kyau ranar tashin alkiyama. Wa yaqulu allazina kafaru lasta
ويقول الذين كفروا لست مرسلا. قل كفى بالله وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Allah ya ce, ƙul, gaya musu, kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah na oh, wa yaqulu allazina kafaru, wa'anda suke kafirai suna cewa lasta mursalan, ai kai ba manzo ba ne. Kafiran Makka suke cewa lasta ya Muhammad mursalan min indillah, ba aiko ka daga Allah ba, kawai ka zo kana taiwa mutane tatsuniya, kana kirkiran maganganu kana gaya musu. Ya ce to in haka matsalar take, ƙul, gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku. Ba kun ce ƙarya ne ba, kun ce ba daidai na faɗa ba, ni ba manzo ba ne, ƙirƙira ne na zo da shi, to ya isa ya mana hisabi tsakanin. Ai hasbi shahadat Allah bi sidiqi, shaidar Allah ta ishe ni da gaskiya ta da na zo da ita, bima ayyadani min almu'jizati, da abin da kuma ya ƙarfafa ni da sunan mu'jizozi da ya bani. Wa man indahu ilmul kitab, wane ne ilimin littafi yake gare shi? Ai wa shahadatul mu'minina min ulama'i ahlil kitabi, wato da shaidar kuma waɗanda suke masu imani daga ainihin malaman Ahlul kitabi, domin su sun karanta littafin su, sun fahimci abin da yake ciki, sun gane, sun yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wasu daga cikinsu sun amince manzon Allah daman zai zo, gashi ya zo, sun yi imani da shi. Wasu kuma sun bijire saboda hasada, saboda ƙiƙi juna, saboda ƙin Allah, sun bijire, sun ƙi yadda, suka ce ba shi ya kamata a aiko ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Sha alhamdulillah.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. وويل للكافرين من عذاب شديد.
Na'am. Wannan sura ta Ra'ad mun ida ta, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, waɗanda kuma suka saurare mu bisa kuskuren Allah Maɗaukakin sarki ya mantar da shi a cikin zukatansu. Za mu shiga Suratul Ibrahim, sura ta 14 in ka faro ƙirgen Alƙur'ani daga sama. Ita wannan sura makiya, a Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi wato 52, ayoyi 52 take da shi. Kuma tanawalat suratul karima aw tanawalat suratul karima mawdu'ul aqida. Wannan sura wacce take mai daraja tana bayani ne akan abun da ya shafi mawdu'i na aqida fi usuliha alkabira, cikin asali ko tushen ta wanda yake babba, al-imanu billah. Kaga farko abin da ake buƙata kenan, imani da Allah. Sannan al-imanu bil risala, kai imani da manzanci. Al-imanu bil ba'th wal jaza, kai imani kuma cewa fa za a tashi kuma za a yi sakamako. Wa yakadu yakunu mahuran suratul ra'isi, mawdu'u suratul ra'isi, wato zai ya kusa ya kasance abin da surar take karantarwa ar-risalatu war rasul, wato tana bayani ne akan sako da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad tanawalat da'watir rusul ko rusulil kiram, wato haƙiƙa ta yi bayani akan abin da ya shafi wato manzanni waɗanda suke masu daraja, bi shay'in min at-tafsil, da wani abu na rarrabewa, wato daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa bayyanat wazifatur rusul, kuma ta bayyana mana aikin da manzanni za su aikata. Wa waddahat ma'ana wahdatir risalati, ta kuma bayyana mana ma'anar kaɗaituwar saƙo as-samawiyya na sama. Fal anbiya'u salawatullahi wa salamuhum alaihi, salawatullahi alaihim ajma'in, wato annabawan Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya, ja'u, sun zo ne litashyidin Wato sharhul iman, don su ainihin ƙarfafa, wato sarhu bayyana ainihin imani, wa ta'rifun nasi bil ilahi alhaq, su sanar da al'umma kuma waye Allah na gaskiya, allazi ta'anu lahu wujuhu, wadda za a mai da fisaka zuwa gare shi, waye shi, wa ikrajil bashariyya min az-zulumati ila an-nur, kuma su fudda mutane daga cikin duhun jahilci, duhun kafirci, duhun shirka, duhun bid'a, duhun tsafe-tsafe da sauransu, zuwa ga haske na imani da kuma aƙida kyakkyawa. Fada'awatuhum wahida, annabawan Allah, manzannin Allah, kiransu guda ɗaya ne, wa hadafuhum wahidun, kuma manufarsu gaba ɗaya iri ɗaya ce. Kiran ɗaya ne, manufarsu guda ɗaya ne. Menene manufarsu? Shine kowane ɗan adam ya gane addinin Allah, ya koma zuwa ga Allah. Wa in kana bainahum ikhtilafun fil furu', ko da a wajen sassa na abin da ya shafi shari'a sun sassaba. Wannan annabi in ya zo shari'o'insa kalarsu daban, wannan annabi in ya zo shari'o'insa daban, amma fa al'usul wahida, shine mai la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulullah, ko la ilaha illallah Nuhu Rasulullah, la ilaha illallah Isa Rasul, duka dai haka manzannin dukkansu wannan kalma ta tauhidi dai ta cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kuma manzon zamani shine manzo, wannan abu guda ne. Sun riga sun haɗu a wannan guri, sai dai wajen sassa na shari'o'i, wannan kaji shari'arsa kala kaza, wannan shari'arsa kala kaza, wannan kuma ikhtilaf nasu kenan na saɓanin furu'a nasu. Wa qad tahaddathat sura an risalati Musa alaihi salam. Haƙiƙa ita wannan sura ta yi magana akan abin da ya shafi saƙo na Annabi Musa, wa da'awatihi liqaumihi, da kiran mutanensa da yayi, ila an ya abudullaha wa ila an ya abudullaha, zuwa ga su bautata wa Allah, wa menene, wa yashkuruhu, su gode masa. Wa darabatil amthal bil mukaddibina lirrusul, kuma an buga mana misalai na abin da ya shafi masu ƙaryata manzanni, min al'umami sabiqa, daga al'ummomi da suka gabata, ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuhu da suka ƙaryata shi, wa Adin, kamar mutanen Adawa da suka ƙaryata shi, wa Thamud, da Samudawa da suka ƙaryata manzonsu. Summa tanawalatil ayat mawdu'ur risala, sannan ayoyin kuma ko sun yi maganganu akan abin da maudu'in na manzanci yake nufi, ma'a aqwamihim, tare da mutanensu, ala marril usuril wadduhur, bisa wucewar lokaci da zamunna baki ɗaya. Wa hakat ma jara bainahum, ta yi kayan abun da kuma ya gudana tsakaninsu, minal muhawarati, na muhawara, wa munawaratin intahat bi ihlaki kullam menene lizalimina. Amma dai a ƙarshe kowace al'umma, abin da aka yi magana a ƙarshe ta bayyana mana abin da ya same su a ƙarshe shine halakarwa duk wani azzalumi. Wa qala allazina kafaru lirrusulihim lanukhrijannakum min ardina, wato waɗanda suka kafirta suna gaya wa manzonsu cewa za mu fidda kai daga ƙasanmu, aw la ta'udanna fi millatina, ko ka koma zuwa ga aqidanmu. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu yayi wahayi zuwa gare su cewa lanuhlikuz zalimina, mu kuma za mu ainihin halakar da waɗanda suke azzalumi, wala naskinannakum mul arda min ba'dihim, kuma mu tabbatar da ku a bayan ƙasa bayan sun gushe. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan fa yana samuwa ne ga wanda ya ji tsoron matsayina, sannan ya ji tsoron narkon azaba, ya ji tsoron tsayuwa gaba gare ni, ya ji tsoron kuma bala'in da zai same shi ranar tashin alkiyama. Hakanan kuma wata haddasati sura, wannan sura ta yi magana an mashhada min shahidal akhira, wato game da halarta da za a yi wajen halarta na lahira, haisu yaltaqil ashqiya'u mujrimuna, yayin da su waɗanda suke marasa arziki mujrimai za su ainihin sadu, bi atba'ihim, da mabiyansu, ad-du'afa'u, raunana, wa zukirat ma yaduru bainahum, kuma za ta ambata mana abin da ya faru tsakaninsu min hawari tawila, na muhawara da suka yi mai tsawo.
Yantahi bi takaddusi ay jami'i fi nari jahannama, kuma ƙarshe dai zai ƙare gaba ɗayan su a ɗiba ɗunguma su cikin wutar jahannama. Yas'aluna sa'ira, za su shiga ainihin wutar sa'ira. Falam yanfa'al atba'i tilkal la'anat wa shata'im, wannan tsineneniya da ainihin zage-zage da waɗanda suke mabiyan suke yi ba zai amfanar da su ba. Allati wajjahuha ila ru'asa'i, wadda suka fiskanci waɗanda suke jagororin su wajen saɓawa Allah. Fal kullu fi sa'ir, gaba ɗayan su suna wutar sa'ira. To haka bari kaga babu ranar tashin alkiyama ba ka zuwa ka ce wani ne ya koya mini, don haka sai a ɗauke ka a kau da kai gefe, kai ɗan koyo, shi kuma a tafi da shi. A'a, ba ka koya ba, ka amince ka yi, to duk a an gaza ku wutar jahannama, aiki ya lalace. Summa darabat ayat mathalan, sannan kuma ayoyin sun buga misali li kalimatil imani, na kalma ta imani, wa kalmatil dalala, da kalma wacce take taɓata, bi shajarati tayyiba, aka misalta ta da bishiya wacce take tsarkakakkiya mai daɗi, wa shajaratil khabitha, da bishiya wacce take mummuna mai ɗaci mummuna. Wa khatamat, wato surar ta cika ita surar, bi bayani masiri zalimina yawm aljaza wad-din, ya ce makomar waɗanda suke ainihin azzalumai da kuma sakamakon da za a ba su da irin abin da zai same su. Tasmiyat, wato an ambaci wannan ko summiyati sura aw suratul karima suratu Ibrahim, an ambaci wannan sura da ake kira suratu Ibrahim da suna suratul Ibrahim da don komai ba, takhalidan lima'asari Abul anbiya'i, saboda ainihin tabbatar da wato tasiri na ainihin baban annabawa, wa imamul hunafa, da kuma shine ainihin mai wato jagora ko in ce na ainihin hunafa, wayanda suka karkace wa addinin da ba na ƙwarai ba suka bi addini na ƙwarai, shine Ibrahim alaihi salam, allazi khatama al-asnam, wanda ya rusa ainihin gumaka, wa hamala rayatat tauhidi, ya daga ainihin tuta wacce take ta kaɗe ta Allah, wa ja'a bil hanafiyya as-samhatan, ya zo da ainihin addini na ƙwarai wanda yake tatacce ingantacce, wa dinul islam, shine addinin musulunci, allazi ba'asa bihi khatimul mursalina, wadda Allah ya aiko ainihin cikamakin annabawa da shi. Wa qad qassa alaina alquran alkarim da'awatihi almubarakat, Allah ya ba mu labari a cikin alqur'ani irin kira da suka yi wadda suke mai albarka, ba da intihaihi, bayan karewarsa, min bina'il baitil atiq, bayan gama ainihin gida wannan ɗaki, dattijon ɗaki shine ɗakin Kaaba. Wa kullaha da'awatin ila al-imani wat tauhid, dukkan su kuma annabawan kiran da suke suna kira ne zuwa ga imani da ta Allah madaukakin sarki. Ubangiji ya fara gaya mana cewa, ko ka karanta kuma ko? To, Allah madaukakin sarki ya fara ce mana alif lam mim ko harufa lam ra kai, wayannan harufa guda uku, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san abin da yake nufi da wayannan haruffa. Sai ya ce kitabun, littafi, anzalnahu ilayka, mun saukar da shi gare ka. Ai hazal qur'an kitabun anzalnahu alayka ya Muhammad, wannan littafi na alqur'ani mun saukar da shi gare ka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lam tanshihu, ba kai ka kirkire shi ba, anta kai, wa innama auhaynahu nahanu ilayka, mu ne muka yi wahayin zuwa gare ka, inji Allah subhanahu wata'ala, ba don komi ba, litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur, don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga ainihin haske na imani. Litukhrijal bashariya min zulumatil jahali wad-dalal, dan ka fidda ainihin al'umma daga duhun jahilci da bata, ila nuril ilmi wal iman, zuwa ga ainihin haske na ilmi da imani. Shi yasa shi addini kullum ba a yinsa da jahilci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa ai sanda aka ce yayi karatu, ba ce daga zuwa da aka ce isalla, kamar yadda mu muke gadon ta yanzu ko kowa ya tashi ya iya sallah kam zai yi ta, ko yana yin sallah zan ce kai ko Kowa ya tashi zai ga ana sallah, shi ma sai ya kama yi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa ce masa aka yi karatu, ba ce masa yi sallah ba tukunna. Kaga shi karatu babban al'amari ne muhimmi, wanda duk abin da za ka yi a rayuwar duniya ya kamata kana da ilimi, ko ce wajibi ne ya zanto kana da iliminsa. Kar ka ce hadda kaza komi ma. Al-islam manhaj hayat, shi musulunci tsari ne na rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi, babu abin da musulunci babu ruwansa da tsakinsa a ciki. Ba za a ce abu kaza kuma hadda shi ma yana da dangantaka da musulunci. Ai a matsayinka na musulmi ba abin da za ka yi wanda yake ba na musulunci ba. Duk abin da za ka yi, ka ƙoƙarin ɗabbaka musuluncinka a ciki. Saboda haka shi kenan dole sai an yi bincike, dole sai an yi karatu, dole sai an fahimci wannan. Allah ya ce bi izini rabbihim, da izinin ubangijin suke wannan aiki. Ayya amruhu wa tawfi, wato bi amrihi wa tawfiqihi, da umarnin Allah ne kuma da datarwarsa, ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanya wacce take mabuwayiya godajjiya. Ai litahdihim ila tariqillahi aziz, don ka shiryar da su zuwa ga hanyar Allah wacce take mabuwayiya, allazi la yughalib, wadda ba a ainihin rinjayarta. Da ana rinjayar hanyar Allah, da musulunci bai zo gare mu ba. Wato duk lokacin da mutum ya riƙi gaskiya, to insha Allah shine da cin nasara, amma zai sha wahala, ko ba ka ba ne? Dole da kace zaka gaya wa mutane gaskiya, to zaka sha wahala, amma kuma zaka ci nasara. To ko baka ci nasara ba dai, Allah madaukin sarki ya yarda da kai, saboda kayi abin da Allah din yake so. To bare kuma in Allah ya taimake ka, Allah zai baka cin nasara. Al-mahmud, godajje, bi kulli lisanin, da kowanne harshe, shi Allah madaukin sarki. Al mamjid mumajjidu fi kulli makanin, kuma abun yabo a kowanne guri. Allahu alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah nasa ne abun da yake cikin sammai da ƙasa baki ɗaya. Ai almaliku lima fis samawati wal ard, shine mamallakin abun da yake cikin sammai da ƙasa. Alghani anin nasi, kuma ya wadata ga ainihin mutane. Albasi basir menene musaitirun alal kauni wa ma fihi, kuma shi yana ainihin ɗaukaka ko ɗoruwa akan dukkan kasantattu da abin da yake tare da su. Kaga kenan Allah Maɗaukakin sarki duk abin da kaga kana da shi ba shi da buƙatuwarsa shi a gurinka, saboda me? Ghaniyun ne. In aka ce mutum ghaniyun, ya wadata da komai, ba abin da ya dame shi. Kaga Allah maɗaukin sarki bai jira ka nemi kuɗi ka kai masa, bai jira ka masa kaza, bai jira ka kai masa. Duk abin da kaga Allah ya ce yi, to ka yi ne don kanka ba don shi ba. Da ya ce mu yi sana'a, to mu yi sana'a, mu nemi riba. In mun samu riba ta yi gwaɓi, mu bashi wani abu ne don kanmu ne, mu rufa wa kanmu asiri. Kar mu zanna haka nan, mu zanna muna zanne kawai. To lokacin da muka zanna muna zanne kawai, to dole za mu saɓa wa Allah, ko kuwa? Dole. Me nake nufi da za mu saɓa wa Allah? In ka ga mutum baya sana'a, baya kasuwa, baya wani aiki dai wanda zai samu wani kuɗi, ko da aikin gwamnati ne misali, yana zanne kawai, to ɗayan biyu: ko dai ya zama ɗan maula ko ɓarawo. To maula abun kirki ne? Kullum ka tsuga gon wannan, ka tsuguna kan wannan, ko ya zama kawali. Duba yana yiwuwa ba? Ya nemo musu, su kuma su sallame shi. He jama'a, Allah ya tsare mu ya kare mu. Kawai mutum ya ta haɗa tsiya, aikinsa kenan shi kam kawai. Waya ba shi kuɗi kuma haya ya cefe ne, haya kai gida, ha a ci, a kwanta hani a mari'an ko? Allah ya sauka. To saboda haka dole sai ɗayan biyu ya faru. To shi yasa ba a son mutum in musulmi ne ya zanto kasalalle. Ka dage ka nemi abin da za ka yi kawai. Ba kaskanci cikin neman halal, ko akwai kaskanci? Mai lallabawa yana leƙawa, yana leƙawa, ya ficci na wani ma bai ga kaskanci ba, yana yi kuma haram yake yi. Bare kai ka miƙa bayan ka ɗora maka ka samu na abinci, ko a kama a ɗora ma a ka samu na abinci, ka samu amalankenka ka tura ka samu na abinci, ko da dai sauran duk hanya da ta dace halattacciya. Allah ya baka ƙarfi, ya baka lafiya, to ya zaka zo ka kwanta kana zanne kawai? Ba zai yiwu ba. Wani ma za ka samu mata ya tara, amma kuma baya ɗaga komi, kowace ta je da kanta. Sai ka san lahira akwai aiki kuwa. Ka auro mace, ka zo ka ajiye ta, kuma ka ce ta je da kanta. Haka Allah ya ce? Allah yana.
Sai me ya faru gaba? Wa wailun, bone ya tabbata, lil kafirin, ga waɗanda suke kafirai, min azabi shadid, da azaba mai tsanani da za su same su. Zamakhshari yake cewa, Zajjaj yake cewa wailun ɗin nan kalimatun tuqalu lil azabi wal halakati, kalma ce wacce ake faɗanta duk lokacin da ka ce wailun, to kalma ce ta azaba ko halaka. Ai halakun wa dimarun lil kafirina, halaka da rushewa ya samu kafirai. Waya wailahum min azabillahi alim, ya wahalarsu ko ya bonen su daga azabar Allah maɗaukin sarki mai raɗaɗi. Summa waddaha siffatu ula'ikal kuffar bi qawlihi, sai Allah ya bayyana mana siffar waɗanda suke kafirai ɗin da faɗin sa, ya ce allazina
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Allah ya ce idan baka san su waye ɗin da suke cikin azaba wacce take shadid ba, to ga siffarsu: alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, su ne wanda suka rabi rayuwar duniya kawai suka manta da lahira. Yufaddilunaha wa yu'tharuna alhayata al-faniya, suna fifita ta, suna zaɓen rayuwar duniya wacce take mai karewa, ala hayatil akhirah al-baqiya, akan rayuwar lahira wacce take wanzajjiya. A rayuwar duniya duk abin da ka samu mai karewa ne, ko ka kare kai, ɗayan ku zai tafi dai dole, ko ya kare ya barka, ko ka kare ka bar shi. To lahira fa ba ta karewa. Shi yasa kaga an je lahira ma ba aikin da za ka yi, ba kashi, ba yawu, ba kazanta, ba hawaye, ba majina, ba kaza, ba kaza. Duk wannan ai aikin wahala ne. In ka je har za ka je kai fiyas kana facewa, wahala ce, to babu ita ma. In kana tari ma wahala ne. Da wani malamin mai ce in ka ji wani tarin ma, da ka ji tarin talaka za ka gane. Na ce subhanallah, talauci yayi talauci. To kaga wannan ma babu shi kwata-kwata a rayuwa. To saboda haka gidan lahira shine mafi a'ala, shine kuma mafi wanzuwa ga masu imani. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kare mutane daga barin hanyar Allah. Ay yasrifuna nasa wa yamna'unahum an dinil Islam, suna juyar da mutane, suna hana su ga barin addinin Allah. Wa yabghunaha iwaja, sai su musanya musu da wata hanya daban. Ay yatalibuna an takuna dinallahi mu'wijatan litawafuqu ahwa'ahum, suna nufin su ainihin juyar da addinin Allah don yayi daidai da son zuciyarsu. Ko yanzu ai ana irin wani tun zai ɗauko aya ya ta ƙoƙari ya ta fama, wai sai ya fassara ta daidai da abin da yake buƙata, yadda ransa yake so, wai sai ya tabbatar da ayar dole sai ta tsaya kan haka. Kaga wannan ai zalunci. Allah ya sani. Allah ya ce ula'ika fi dalalin ba'id, irin waɗannan suna cikin ɓata wanda yake manisanci. Ula'ikal almuttasifuna bi tilka sifat azzamima, wa'annan da aka siffanta su da mummunar siffa, wato fi dalalin anil haqqil mubin, sun kasance cikin bata daga barin gaskiya wadda take bayyananniya. La yurja lahum salahun wala najahun, ba a tsammata musu kyautatuwa, ba a tsammata musu rabauta. Allah ya ce wa ma arsalna min
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce da mu wa ma arsalna min rasulin, babu wani manzo da ɗai da muka aiko shi wadda ya zo zai karantar da al'umma a bayan ƙasa, illa bi lisani qaumihi, sai dai da harshen mutanensa. Ai wa ma arsalna fil umamil khaliya rasulan, ba mu aiko wa al'umma da suka riga suka gabata wani manzo ba, minar rusul, daga manzanni, illa bal bi lughatin qaumihi, face da harshen mutanensa, ba don komi ba, li yubayyana lahum, don ya bayyana musu, ai li yubayyana lahum shari'at Allah, don ya bayyana musu shari'ar Allah, Wa yafhamuhum, su muradahu, su fahimci abin da yake nufi. Litatimma al-ghayata min risalati, don abin da ake buƙata na kaiwa matuƙa na manzancin sa ya kai. Yau ba manzon ba, yanzu haka a ce Balarabe ne ya zo nan ya zanna yana ta mana wa'azi, a karanta haya fassara da Larabci, karanta ya fassara, ya yi bayani, sai ya gama ya tashi, ko kuwa ya tashi ya tafi abunsa, ya tafi da kayansa. To amma da ake faɗa da Hausa fa, da ke shi yaren Hausa ya zama gama gari ko? Sai ya zama na duk muna fahimtar abin da muke yi gaba ɗayanmu, amma ai yarenmu daban-daban. Ko a masallacin da muke ciki yanzu, wannan da yarensa, wannan da yarensa, amma Hausa sai ta zo ta game mu gaba ɗaya. To in an faɗa da Hausan kowa sai ya fahimci abin da ake nufi. To yanzu da wani yaren ne zai yi kuma fa, sai ya zama wani yaren baya ji, shi ake yi wa yanzu. To da haka shi kenan saƙo yana isa ta harshen mutanen domin su fahimci abin da ake faɗa. Shi yasa annabin da duk za a aiko, sai a aiko cikinsu, wanda ya iya yarensu, ya san al'adarsu, ya san ɗabi'unsu. Saboda idan baka san ɗabi'un ba, sai ka yi wa'azin ka tashi baka taɓa wani abu ba. Yanzu ko da Hausan ne aka ɗauko ma ɗan wata ƙasa Bahaushe, in ya zo Najeriya ya wa'azi, sai ya koma wa'azin ya koma irin na ƙasarsu. Wataƙila kuma ɗabi'un da suke yi ake wa'azi a kansu ba irin namu ba. Nan ma duk sai ya yi kuma bai taɓa laifinmu ba. To da haka shi yasa Allah maɗaukin sarkin ya tashi aikowa, sai ya aiko manzannin kowanne da harshen mutanen don su fahimce shi. Allah ya ce fa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah zai shiryar da wanda ya so ya shiryar, wanda ya batar kuma ya batar da shi kamar yadda ya so ya ɓad da shi. Ai wa laysat wazifatur rusul illa tabligh. Ba abin da ya santo aikin manzanni sai yi da sako kawai. Wazi ne kawai aikin su. Ba su zuwa su zo cewa ne ka yadda ko baka yadda ba. A'a. Kan mai uwa da wabi ne, jefawa ake kawai. Idan ka amince ka ci gaba da aiki, ba sai ka zo ka shaidawa wanda ya gaya maka ba, ko kuwa? Ka gane laifi ne kake aikatawa, aka zo ana wa'azi, ana wa'azi, sai ka ji kwatsam an taɓo shi. Wataƙila ma sai ka kauce ka ce ko an hange ka ne. To sai ka je ka gyara kayanka babu wanda ya sani. Sai ka zo ka samu wanda ya wa'azin ka ce ni fa yanzu na gyara ba. A'a, ba ruwanka. To haka wa'azi yake. Sai ka yi wa'azin, wataƙila ka taɓo kai ma kanka. In ka taɓo ba wanda ya sani, sai ka je ka ci gaba da gyaranka. To wadda kuma ka taɓa nasa shi ma sai ya ci gaba da gyaransa. Ba sai an bincika an ce wane ka gyara ko ka baka gyara ba. Wannan aikin manzanni kenan, su yi wa'azi kawai. Imanin ka shi zai jagorance ka wajen gyara ayyukanka. Wa amma amrul hidayati wal iman fazalika biyadillah. Kaji ko? Shi manzo ya yi da sako kawai. Yace amma yin imani da kuma shiriya, to wannan yana hannun Allah. Don me? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kansa ai sai da aka masa mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Inda kaga annabin Allah bai isa ya shiryar da wani ba, to waye zai shiryar da wani in ba Allah ba? Wallahi ba wa'azin da ka isa ka yi ka ce wai kowa sai ya yarda da wa'azinka, kowa sai ya amince da zaka abin da ka faɗa, wai kowa ya zo ka yarda da shi, kowa a tafi da shi. Ai ba za ta yiwu ba, tunda annabin Allah bai tafi da kowa ba. Wa'anda suka amince su ya tafi da su, wadda ba su yadda ba kuma ba su yadda ba, a hakan suka tafi kuma har wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kare mu. Da zaka shi yasa shi wa'azi duk yadda kake yabon wane, ai wane baya kaza baya kaza, to ba abun mamaki ba kuma wata ran kwatsam sai ka ji ya taba ka, ko kuwa? To kaga in dama manufarka kai saboda baya taba kowa, baya taba komai, baya taba aqidar wane kaza kaza, shi yasa nake sauraron sa, to wata ran fa za a hau kanka dole. To kaga in manufarka kenan daman sai gudu, ko ba haka ba ne? To amma in na zo da daman manufata zan gyara addini na, to ashe duk abin da aka faɗa ba zai ɓata min rai ba, ko kuwa? Saboda na sani littafin Allah aka karanta, sai aka fassara, sai yayi daidai da aiki na. To a matsayina na wanda ya zo ya gyara aiki, Ashe in na ji an ce abu kaza ba kyau kuma ina yin sa, na ji daɗi, saboda da ban gane ba, yanzu an ganar da ni, ba faɗa zan yi ba kenan. Allah ya sa mu dace. Yudillu man yasha'u idlalahu, Allah madaukin sarki shike shi yadda batar da wanda ya so ya batar da shi, wa yahdi man yasha'u hidayatahu, ya shiryar da wanda ya so ya shirye shiryarsa, ala ma sabaqa bihi qada'ul hukm, kuma a bisa abin da fa ya riga ya gabata. In ba manta ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana mutum tun yana cikin mahaifiyarsa yana kwana 120 komai an gama. Duk abin da zai same ka da abin da za ka aikata an riga an gama. Wallahi haɗuwar mu a nan ma daman yana ciki, wannan haɗuwa da muke yana ciki, kuma gashi Allah ya kawo ranar mun haɗu. Idan ba za mu kai wani haɗuwan ba kuma daman a hukunce yake, kamun wani haɗuwan kuma Allah ya karɓi rayuwar wa'yansunmu. To haka abin yake, tun ranar da mutum ya kai wannan kwanaki, Allah zai sanya duk abin da zai samu mutum da abin da zai samu da komi nasa, Allah zai kaddara shi a wannan lokaci. Magana ta ƙare, an rubuta, an buga stamp, an ɗauke alƙalami, ya riga ya bushe. Allah maɗaukin sarki ce huwal azizul hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Ai wa huwal azizu fi mulkihi alhakimu fi sun'ihi, Allah maɗaukin sarki mabuwayi ne cikin mulkinsa, mai hikima ne cikin abin da yake aikatawa. Allah ya ce gaba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ya ce walaƙad wallahi tabbas arsalna Musa bi ayatina, mun aiko Annabi Musa alaihi salam. Ba ku manta ba, a shimfiɗa an gaya mana dama akwai kissa ta Annabi Musa alaihi salam. To Allah ya gaya mana ya aiko Annabi Musa da ayoyi. Ai arsalna Musa bil mu'jizatil bahirat, mun aiko Annabi Musa alaihi salam da mu'jizozi bayyanannu addallatu ala sidqihi, waɗanda suke nuni bisa gaskiyarsa. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, saƙon da muka bashi, ka fudda mutanenka daga ainihin duhu zuwa ga haske, duhun kafirci, shirka da sauran abubuwa na saƙon Allah, zuwa ga hasken imani da addini. Ai tafsir, wato tafsiriya, ai bi ma'ana, ai wal ma'ana an akhrij bani Isra'ila ake nufi min zulumatil jahali wal kufri, ka fudda bani Isra'ila daga duhun jahilci da kafirci ila nuril imani wat tauhid, zuwa ga haske na imani da kaɗai ta Allah. Abu Hayyan yake cewa wa fi qaulihi qaumika ɗin nan khususan li risalati Musa, an keɓe ta ne game wato ainihin saƙon Annabi Musa ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Bi khilafi qaulihi li Muhammad, saɓanin faɗin da aka yi wa Annabi Muhammad li tukhrijan nasi. Kun fahimci magana? Kaga shi an keɓe masa mutanensa, annabi fa annas kawai. Shi yasa aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa to sai ya zama yanzu kenan duk wata al'umma da take raye, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga zamanin da annabin yake har ranar da za a yi tashin alkiyama, ma'ana ranar da za a yi busa zan ce kenan ta ƙarshe, duka wanda yake yanzu raye to al'umma ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai in ya bijire, in ya ƙi kuma ya je ya sadu da sakamakonsa. Amma su wa'yancan Annabi Musa da aka ce ila ƙaumihi, kaga shi akwai inda aka keɓe masa iya inda zai wa'azi. Ƙarshe sai aka ce maka bani Isra'ila ake nufi, ya fidda su daga duhun kafirci da jahilci zuwa ga imani. Sai ya ce wa zakkirhum ko bi ayatillah, ai bi ayyamillah, ka tunatar da su kwanakin Allah, ai zakkirhum bi ayadihi wa na'amihi alaihim, ka tuna musu ainihin wato ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Inna fi zalika, tabbas cikin wannan fala ayatin, wallahi akwai ayoyi li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wanda yake mai haƙuri kuma mai godiya ga Allah. Kaga ba a ce sabirun ba ma, sai aka ce sabbaru. Duk wanda aka ambace shi da irin wannan ismu tafdil ɗin nan, wato mai yawan haƙuri ne shi. Duk abin da ka masa ba zai iya ce ma in ko in ba, tsabar haƙurin da Allah ya masa. To kaga ba irin jama'ar yanzu ba, ba kowa za ka masa ɗaya Ya haƙura, ka masa biyu, ya haƙura, na uku ko anya za ku share? Zai yi wahala. To kaga annabawan Allah ya azurta su da wannan. In ba don Allah ya azurta su da wannan ba, to da saƙonnin da za su kai ɗin ba za su samu kai su ba. Saboda haƙurin da Allah ya musu, sai ya zama za a cutar da su, za a zage su, a jefe su. Ku duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sallah fa wata ran yake yayi ruku'u, aka ɗebo mahaifa wacce ta ruɓe tana tsutsa aka ɗora masa a bayansa, kuma sai ya ƙi ya tashi, har sai da yarsa ta zo ta ɗebe abun ta zubar, sannan ya tashi daga ruku'un da yake. Wannan ba cutarwa ba ce? To kaga yanzu mutum duk wa'azinsa in ba sa ba wata ran ba sai ya ajiye rawaninsa gefe ba tukunna da garinsa ya ajiye a daku tukunna, ko kuwa? To amma annabawan Allah, Allah ya ba su haƙuri, shi yasa saƙon ya kai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da mu gaba.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم
Wawun ɗin tana wa yuzabbihuna ɗin.
يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce da mu wa iz qala Musa, tina musu yayin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa li qaumihi ga mutanensa, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi gare ku. Ai udhkuru ni'matallahi aljalila alaikum, ku tuna irin ni'imar da Allah ya yi muku wacce take mai girma. Iz anjakum min ali fir'auna, yayin da ya tseratar da ku daga jama'ar fir'auna. Hina najakum min az-zill wal istibadi, yayin da ya ainihin tseratar da ku daga kaskanci da bautar da ku da ake yi, min fir'auna, daga fir'auna. Wa menene yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, ya'ani yuziqunakum aswa anwa'il azabi, suna ainihin ɗanɗana muku nau'o'i na azaba. Wa yuzabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna ainihin yanka 'ya'yanku maza suna barin 'ya'ya mata. Abin da ya faru shi ne, Fir'auna bokayensa sun ce masa akwai wadda zai zo dalilin gushewar mulkinsa, shine Annabi Musa alaihi salam. Me zai faru? Ya ce to tun da haka ne, in sun san wata ba su san wata ba, ai shi ya manta da Allah ne mai yin abu. Ya ce to yanzu duk ɗan da aka haifa sai ya samu kwamiti, tsinannen kwamiti ya naɗa. Kwamitin da zai rinka ɗaukar rayuka kan ba tsinanne ba, wanda iri ne shi. Aka naɗa su, daman da an yi haihuwa to su waɗannan su za su dubo me aka haifa, mace ce ko namiji. Idan namiji ne sai a ɗauka, sai aka yi shi kwatar kisa a kashe shi. In ya mace ce sai a batta. To amma da Allah ya tashi kawo Annabi Musa bai zo ba, a gidansa ma ya girma, aka rene shi, ya ci da shi tuwon gidansa, ya komi nasa. Wato nuna mana abin da Allah yake nufi in yayi nufin yin sa, wallahi ba wanda ya sai tare shi. Duk tsiyar mutum dole kawai ya zuba ido. Kutungwila da iya shege da tsigidida da komi mutum zai yi, dole sai abun ya bayyana. Kuma haka Annabi Musa alaihi salam Allah maɗaukin sarki ya rayar da shi. Suna yankan suna wane ne duka, Allah kuma ya tseratar da shi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Cikin wannan fa bala'i ne da kuka sadu da shi mai girma daga wajen Ubangijinku. Ai wa fi tilkal mihna ibtila'un, cikin wannan jarrabawa akwai jarrabawa, waqtibarun lakum, jarrabawa ce har yanzu gare ku, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, azimun mai girma. Masu fassara suka ce wa kana sababu qatl zukur, kamar yadda na faɗa, anna kuhanata qalu li fir'auna, bokaye suka gaya wa fir'auna, inna mauludan yuladu fi bani isra'ila yakunu zihaban mulkika, cewa akwai wadda za a haifa cikin bani Isra'ila zai zanto dalilin gushewar mulkinka.
Ala yadayhi, a hannunsa. Fa amara bi qatl kulli mauludin, ya ce to kowane da aka kashe shi kawai. Daga yau duk wanda aka haifa to a kai shi lahira. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, ku ci da celar ko kuma ka celantawa ainihin celar yayin da Ubangijinku yake gaya muku la in shakartum, idan kuka gode mini, to la azidannakum, ne kuma wallahi zan ƙara muku. Haza min tamami kalami Musa, wannan yana daga cikin cikon maganar Annabi Musa. Ai wadhkuru aidan hina a'lama rabbukum i'laman, ku tuna lokacin da Allah ya celanta muku wani cela la shubhata fihi, wadda babu shubha a cikinta, cewa la in shakartum in ami, idan kuka gode wa ni'imar da na muku, la azidannakum min fadli, ni kuma zan kara muku da falalar da daga falalar da nake da ita. Wannan in ka ɗauke shi kame da shi zuwa ga Fir'auna, ko in ce Fir'auna da muta abin nan bani Isra'ila kawai, kaga ya tsaya kansu. To har yau ana buƙata mutum ya zama mai godiyar Allah. Kar ka zama mai yawan kuka. Wallahi mu kan al'amarin dai sai yadda Allah ya to dai mu kan dai mun shiga uku ne, wayyo koko. Duk inda mutum ya tsugunna aikin kenan. Wannan kana ɓata lokacinka, domin duk mutumin da zaka gaya wa ba zai ma ba, ba shi ke yi ba, wa yake yi? Allah. Me ya kamace ka in ka shiga kunci, ka shiga damuwa? Samu lokaci ka koma zuwa ga Allah, ka yi ibada, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya amsa maka abin da ka roƙe shi. Amma duk wanda za ka je ka kokawa ko ka gaya masa, aikin wofi kake, aikin banza kake, ba abin da zai tsinana maka. Da ka la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. In ko wallahi kuka kafirce mini, to azaba ta fa tana da tsanani. In daɗi yayi daɗi, wani lokaci sai kaga almubazzaranci iri-iri ana yi, ko ba a yi? In an shiga musiba, kunci, kuma a tawayyo Allah, ana tawayyo Allah, ana tawayyo Allah. Allah ya tsare mu ya kare mu. Ai wala in jahattum ni'imati bil kufri wal isyani, idan kuka ainihin yi jayayya da ni'imar da na muku da kafirci da sabon Allah, to fa inna azabi shadidan, lalle azabata tana da tsanani. Wani ba zai buɗe shekiyanci da iya shege ba sai ya samu kuɗi. Yana talakansa mumini, mutumin kirki, in ka gan shi kaga siffar mutum na ƙwarai, amma haraka na buɗewa an samu yadda za a yi ta, sai ka neme shi gurin aikin alkhairin gaba ɗaya ka rasa shi. Ba ma fa ya taimaka da abin da Allah ya bashi ba tukunna, a'a, ya tsaya a yi addinin da shi ma ba zai iya ba. Sallar ma ya tsaya ya yi ta bai da lokacinta. Me yasa? Haraka ta yi yawa. Ya manta duk harkar da zai samu ɗin, idan ta zama na ba ta da abin nan, ba ta Allah ba ce, ba ta da alkhairi duniya da lahira. Wa wa'adan bil azabi, ko wa'ada bil azabi alal kuffari, yayi alkawari zai azaba ga waɗanda suke kafirai, kama wa'ada bi ziyadati ala shukuri, kamar yadda yayi alkawarin zai ƙari in mutum ya gode masa. Ashe kenan in ka kafirce, ƙari za a ma cikin bala'i. Ba kunci ka shiga kuma ka koma saba wa Allah ba. Wani ma haka je yana ce shi kan me yi wa Allah ne, shi Allah baya son sa, kaza kaza kaza, maganganu irin wa'annan. Kaga wannan ai butulci ne. To wallahi musiba kake ƙara wa kanka, bala'i kake ƙara danna wa kanka. Ai abin da ake so da musulmi ko da yaushe kawai alhamdulillah. In ma wani ya ƙwanƙwashi zuciyarka wai yana so ya ji wai ko za ka faɗi wata magana mummuna, sai ka ce alhamdulillah, gaskiya mu muna cikin jin daɗi yanzu, ba matsala. Kaga ka kwankwasa bakinsa, ba magana ta ƙare ba. To amma inda za ka buɗo shafin za ka faɗi wasu magangana, sai ya ƙara ziga ka, in baka yi sa'a ba haya ƙanga za ka rami ya koma baya. Allah ya tsare mu ya kare. Annabi Musa ya sake cewa:
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Annabi Musa alaihi salam ya ce, In takfuru antum wa man fil ardi jami'an, in kun kafirce kaf ɗinku, ku da nake kira kai da waɗanda suke bayan ƙasa baki ɗaya kuka kafirce. Annabi Musa yana gaya Bani Isra'ila ne ba da an aisa min imanihim, bayan ya ebe tsammani da imaninsu cewa la in kafartum antum wa jami'un khala'iqi falan tadurrullaha shay'a, inda za ku kafirce da waɗanda suke bayan ƙasa baki ɗaya, to ba za ku cuci Allah da komai ba. In Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa a lokacinsu, manzon Allah ma ya faɗa. Inda mutane duk za su butulce, kowa ya zama Fir'auna, to ba abin da ya shafi Allah. In kuma kuka zama dukkan ku zukatanku irin na annabawa, ba ku ƙari Allah da komai ba. Shi fa Allah duk abin da kaga ya ce mu yi don kanmu, abin da ya ce mu bari kanmu, ba abin da zai amfanar da Allah. Kuma idan kana ganin sallar ka, azumin ka, waye naka, su za su saka aljanna, to idan aka koma ni'imar da Allah ya ma guda ɗaya, in an ɗaga baka isa ka biya wannan sallolin da ka yi ba, ko shekara miliyon ka yi a duniya, bare irin shekarun mu 60 au 70. Nadir kake samun mai yin 100 da ko to ko shekara nawa ka yi, in dai ibadar da za ka yi kake ganin wai don ita za a baka aljanna, to ba za ka same ta ba. Kawai tausayi ne daga Ubangiji sakamakon ɗa'a da kawa Allah, ka yadda Allah Allah ne, duk abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari, shi kuma sai ya tausaya ma saboda ka zama bawansa na gaskiya, sai ya ce shiga aljanna. Amma ba don aikinka ba. In wai don kana ganin za ka yi tutiya da aikinka za ka shiga aljanna, to ka kwana ciki, ba cin nasara a wannan. Allah ya ce fa inna Allaha ghaniyun hamid. Allah fa mawadaci ne godajje, wanda ya gode wa kansa kuma don ka gode masa ko baka gode masa ba duk ɗaya. Ai wa huwal ghani an shukuri ibadihi, ya ce ya wadata daga ce masa alhamdulillahi ma mustahiqqun lil hamdi fi zatihi, shi ya cancanci daman godiya ga zatinsa. Wa huwal mahmud, godajje ne daman. Wa in kafara wa inna kufruhu min, wato wa in kafara kufruhu man kafara, kai duk in mai kafircewa ya kafirce ma, to shi ya riga ya gode wa kansa. Ka ce alhamdulillahi ko kar ka faɗa, ya riga ya gaya wa kansa. Tunda ya gaya wa kansa kuma ai magana ta ƙare. In ka ga dama duk abin da za ka yi ka yi. Duk ko in abin da mutum ya aikata ya ga dama ya aikata, zai ga kuma abin da baya so ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu ya kare mu. To lokaci yayi? To alhamdulillah, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, yi karatu a baya wajen wani guda biyu da aka kira wani ya faru da ɗan adam. Ɗauka cewa muƙaddari ne daga Allah. Amma ya yake malam da mai shigar da kamar ganganci a cikin lamarin makaɗa? Misali yanzu ko irin wasa da ƙarfi, za ga mutum zai kama gudu a cikin mota ne, irin da abubuwan da ba da kuma ya Allah da.
Ita wannan ka ai daman Qur'ani ma ya hana mu ko? Wanda ya ganganci kuma shi ya kashe kansa da kansa, kuma zai je ya sadu da Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi sanadin kansa, in giya ce ya sha, in ƙarfe ne ya yi sanadin ya kashe kansa da kansa da shi, to ranar tashin alkiyama haka zai tashi yanayin yadda ya kashe kansa da shi. Kuma Alƙur'ani ya hana mu dama, wala tulqu bi aydikum.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To kaji, wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar domin ɗaukaka kalmar Allah, kar ku jefa hannayenku zuwa ga halaka, domin ku Allah wato yana son waɗanda suke masu kyautatawa. Lokacin da duk ɗan adam ya ɗauki ƙarfe yana wasa da shi da kansa, ya je ya halakar da kansa, to zai amsa tambayoyi a gaban Allah. Na fata ka fahimce ni. Yawwa, wannan zai iya yiwuwa ma ai wani ne ya soki mutum shi ma ko? To shi ma muƙaddarin ne, shi kuma wanda ya soke ka shi ne sanadi, shi kuma zai je ya amsa.
A wajen Allah. Ina fata ka fahimce ni. To kaga daman rubutacce ne, wani zai kashe wani kuma ya je ya shiga wuta shi kuma. Dama yana rubuce. Ka fahimci magana? To saboda haka kowanne yadda Allah ya kaddara shi da haka yake, ba yi da canji. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Na?
Tambaya zaman takaban mata a gida. Za ta iya fita ta ɗibi ruwa a rijiya, ta yi shara a cikin gida ko ba a yi?
E, za ta iya yi, amma in tana da mai mata kan ai babu wani matsala. Mace, misali mace tana da ainihin ‘ya'ya, kaga za ta iya sa su su yi. Na fata an fahimta. Amma don ta ɗebi ruwa, za ta ɗebi ruwa ta yi wanka, wataƙila ma ita za ta dafa wa kanta abinci ko da sauransu. Ai in ta kakare kan ma fita ma za ta yi, ba ɗiba ba. Ka fahimce ni? Ya zama na ba yadda za a yi, kaga dole sai ta fita ta nemo ma. Ai akwai waɗanda za ka samu ba yadda za su yi ɗin. To kaga wannan kuma ad-daruratu tubihul mahzurat. Dole ne kawai in larura ta gitto, duk abin da ya zanto an yi hanin a ainihin kwantar da shi, dole a abin da zai kai ga za a shiga wata matsala, ya kwantar da wannan matsala ɗin. Na fata ka fahimce ni. Ta Allah ya samu dace. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu da inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم باعد بيننا وبين معصيتنا كما باعدت بين الثرى والثريا. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.